Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ina jin tsoron matata, ni mijinta ce ne, in ji mawaƙi kuma jarumi Ado Isa Gwanja. Ado Gwanja a wata hira da ya da BBC Hausa ya bayyana wa gidan jarida abubuwa da dama da suka shafe shi a cikin shirinsa na Daga Bakin Mai Ita. Wanda a cikin amsoshin da ya ba da ya bayyana abokanansa a Kannywood, sana'arsa kafin ya fara waƙa, irin matar da yake so, adadin 'ya'yan da yake da burin haifa da sauransu. Inda da aka tambaye shi budurwarsa ta farko, jarumin sai ya ce in na faɗa za ta jawo shi, ma'ana matarsa za ta ji haushi. Mai tambayar ta sake tambayarsa, kenan yana jin tsoron matarsa, inda ya tabbatar da cewa tabbas yana tsoron matarsa, cikin raha, inda ya ƙara da cewa shi mijinta ce ne.
Ko sarkin Kano zai sha shayi kafin mahaifinmu ya rasu, to gurinmu ake zuwa a karɓan mai shayi ko kuma mu ɗauka mu kai masa. A ɓangaren fim da ina gaban da abokin da ya wuce Ɗan Auta, don mun fara abota da shi tun kafin mu shigo harkar, ko kuma tare da shi muka sha wahalar, Allah ya fara ba shi dama kafin ta same ni. So amma kuma a ɓangaren waƙa, Umar M Sharif ne, Husaini Danko, sai su Hamisu Breaker, abokanmu, sai kuma waɗanda suke matsayin yayye. To ai ba da wata tambaya wacce na gaji da amsa ta, don har yanzu dai ina jin ba a mun tambayoyin ba waɗanda za su gajiyar da ni. Amma duk tambayoyin da ake min wasu tambayoyi ne da zan iya amsa su ko kuma nake jiran na a yi su ma na ba da amsa su. Wacce na aura fara ce, tsayin mu ɗaya, ba ta da ƙiba kuma ba siririya bace. To abin da ya fi sa ni farin ciki bai wuce hira da iyalina ba. Dan nakan iya ɓata lokaci na kwana da kwanaki ban ma fito daga gidan ba, saboda komai ina da shi a cikin gida, ma aiki ne ina da inda nake yin aiki a cikin gida. In na aiki na na gama fitowa zan mita drama imu imu. Gaskiya ƙasar da na fi son zuwa suna da yawa. Ina son shiga Paris, ina son shiga Germany, Italy da kuma wasu ƙasashe irin Europe inda abubuwan mu suke da yawa. A yadda muka ɗauka mu mutanenmu, in ka toshe tunaninka ka tsaya waje ɗaya baka da wani abu da kake hange na ci gaba, to za ka tsaya ne a wannan gurin, a nan za ka gama cin in ɗaukaka ce da kai, in wata dama ce a nan za ka gama in baka buɗe tunaninka ba. In na faɗa za ta ji haushi. In na faɗa za ta ji haushi. To mu sana'ar gidanmu shayi ce. Shayi muke yi a gidanmu kusan dai ko sarkin Kano zai sha shayi kafin mahaifinmu ya rasu, to gurinmu ake zuwa a karɓan mai shayi ko kuma mu ɗauka mu kai masa. Gaskiya ba mu yi haka da ita ba, saboda ina ma dai tsoronta a taƙaice. Ai ni kantacce ne ma. Kin san cewa aka yi ku yi aure don ku hayayyafa saboda ranar gobe kiyama ne alfahari da ku. Ba wai limit dai da ni na 'ya'yan da zan haifa ba, saboda in Allah ya kawo ina lale da su, saboda baka san a jikin wa wani arzikin naka yake ba. To amma in tsari na ne ban san na wuce 2, 3, saboda su ne iyayen biki. Kuma in aka yi biki gaskiya in dai har kiɗa ya kai, su ne kaɗai suke rawa su ba waje nishaɗi. Eh, kin san ai shi Allah ne yake kaddara wa mutum me zai yi. To inda na dakata mahaifina ni ma shayi zan yi. To kai kana lissafa inda za ka yi ne, in Allah ya lissafa ma inda ya fi ma nan sai ka yi. Don kafin ni a wannan masana'antar a gidanmu yayanmu aka fara yi, babban wanmu Sa'idu Gwanja shi aka fara yi, wanda shi ne shugabanci Kannywood ɗin ma gaba ɗaya, ya zama shugabanta lokacin 2007. To shi kansa bai yi tunanin zan zama haka a cikin sana'ar ba, saboda zai je sana'ar sa ne ya dawo ya zo ya same ni a kasuwa, ya kuma tafi nan mu tafi gida tare. Idan kuma ta kai ga baya nan sai dai na je kallo, bai ma san ina zuwa kallon ba. Matasa shawara ta a gare su ɗaya ce, matuƙa ina son in ga Matashi ya zama kamar ni, a wai irin sana'ata ba, kowa yana da inda yake so ya je. Ka zama mai ƙirƙirar abu wanda za ka ɗauki hankalin al'umma ya taho gare ka. Kar ka yadda ka zauna jiran wani zai baka, bayan shi ma wannan mutumin mai bakan jira yake yi Allah ya bashi. To idan ka zama mai ƙirƙira abu a kanka, ka zama kuma ya zama matasa suna da sana'a da yawa, to ko banza za a kwashe wa gwamnati takardun da suke gabanta na neman aiki. Faɗa alkhairi, gaskiya jari, ko ka ƙi ni ko ka so ni ne Gwanja.